Wato ban ƙara tabbatar da maganan da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi game da cewa muna da matsala game da abin da ya shafi adalci cikin zance, sai da wannan kadiyar ta sake tasowa. Wato abin da ke bani mamaki game da wannan kadiyar, ta yadda hatta wa'inda ba su da zurfi game da matsalar ilimi, wani ma za ka samu abin da ya je karanta ahalari wannan ba zai iya fassara maka ba yadda ya dace, amma da shi ne ake jayayya tsakanin malamai game da cewa carbi bida'a ne ko ba bida'a ba ne. Alal hakika na ga sakonnin mutane da dama bayan maganganun da na yi da mummunan zato da hukunci kan abin da kai baka sani ba game da matsaloli. Na yi mamaki yadda ya kasantuwar galibinmu wayanda suke shiga harkan ilimi mai magana ko mu tattauna, za ka samu ilimin aka yi amma babu tarbiyyan da ya kamata a tattauna ta fuskan a ga cewa an tattauna cikin mutunci ba tare da an sifanta ka da wata sifa mummuna ba. Idan muka duba hatta bid'ar da mutane ma ke magana fa, bid'ar ma kala biyu ne. Akwai bid'a wadda take mukaffira ce, akwai bid'a wanda ba mukaffira ba. Amma kai ka ɗauka wannan mas'alar da ake magana akan ta, kai ka ɗauka wani abu ne wanda ya kai babin kafirci, da yadda mutane suke ɗaukan sa, a kaga yadda ake ɗaukan maganganu. Shi yasa malamai suke cewa law sakata jahilun lama kana al-ikhtilaf. Da ce jahili zai shiru to da ba a samu saɓani ba. Wasu ma sun zo suna ta turo da saƙonni, ayi saboda Pantami ya siya min laptop ne, yayi kaza yayi kaza, yasa nake fitowa an kare shi. To ban sani ba su sauran malaman da suke da wannan mas'alar suke ganin cewa ya halatta amfani da carbi, wani ne ya ba su kuɗi yasa suka ɗauki wannan fatawar. Da dama za ka samu matsalar da ke damun mu akwai ƙarancin rashin kyakkyawan zato. Abin da zai tabbatar maka da san rai ne galibi mutane ke tattauna ta akan wannan kadiya, ba fa Pantami ne kadai, wannan fatawar ma da ya ɗauko ba tashi bace. Imamu Suyuti yana da fatawa kan wannan. Hatta an ruwaito daga wasu shashe na jawabai kamar yadda ya zo cikin Nailul Awtar. Abu Darda an ce yana ɗaya daga cikin mutanen da yake amfani da wasu ɓangare na abubuwa wajen yin wato ainihin menene ga yanan da suna tasbihi. Sannan su Uthaymin da Bin Baz duk wa'annan su ne fatawoyinsu. So in har ba san rai ba, a nan kusa-kusa Najeriya, Professor Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo shi ma yana da ra'ayin batun magana riƙe tasbaha domin yin tasbihi ba don wata manufa ta aƙida ba. Shi kan shi Fantamin ne ba kare shi nake ba, ina magana ne game da babin ma'auni na adalci. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Idan za ku yi magana ku yi adalci. Kuma na kawo maganganu ko da na yi wancan maganan ba da ka na yi ba, na kawo magana ta ilimi. Amma duk maganganun na ga mutane suna yi, duk magana da za ka yi in ba magana ta ilimi za ka kawo bai dame ni ba. Ba haka maganganun da na ga mutane suna yi, a'a yayi ne kuna so ne ku gamsar da yan bid'a, ka shiga zuciyar mutum ka gani? Kaga yanzu kana hukunci ne akan abin da baka da ilimi akai. Wala taqaf ma laysa laka bihi ilmi inna sam'a wal absara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yanzu idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hana Sayyidina Umar hukunta wani mutum, sakamakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka huda zuciyar shi ka gani ba. Usama dan Zaidu ya kashe kafiri bayan ya ce la ilaha illallah, ya ce zato na ya faɗa ne dan tsoron takobi. Annabi ya ce ka shiga zuciyarsa kaga haka? Ashe kaga ba hukunci da zahiri baya hukunta abin da ke cikin ran mutum. A'a, yanzu Professor Isa Ali Pantami ya fito ya wannan da yadda za a gane cewa menene yasa ba sa sukan Bin Baz. Idan har fatawar da in ba shi kadai ya fara yin fatawar ba, menene yasa sukan akan shi kadai take tsaya? Ni na ma fara yadda cewa maganganun da galibi mutane suke game da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami hasada ce ko ke da mutane. Hasadan ne min indi anfusihim. Hasada ce. To wani yana neman hanyar da zai bi ya huce akan ka, to yana jiran wani tuntuɓe taka sai amfani da wannan advantage din ya ci mutuncinka. Wallahi na fara yarda da wannan magana. Domin idan mas'ala ce ta ilimi, shi ya fara kawo maganan cewa ya halatta a amfani da carbi, ba shi ya fara kawowa ba. Malamai da dama ga sunan sun kawo. Menene yasa ba ku musu raddi? An fito da Dakta Sani, me yasa ba ku da Sani Rijiyar Lemo raddi? Sai kuka tsaya kan iya Fantamin kaɗai. Me ya tsare muku? A wani ya ce ai saboda yana so ya fito takarar gwamna ne. Ya kamata mu zama masu adalci. Da haka idan har abin da aka faɗa cewa shi bai matsa ma waɗanda suke ganin cewa rikewan ko bid'a ba ne ko na makamancin wannan, amma shi ya ce a fatawar da ya a baya dawo ya sauka. To tunda har kuma na kawo magana a karatun da ne, a jawabin da ne kan cewa shin wannan magana cewa carbi bid'a ne ijma'i ne? Ijma'in duk malamai ne bid'a ne ko akwai saɓani akai? To yaya akan abin da ba ijma'i ba mutane za su zo su ringa cin mutuncin junansu? A'a, shi yana ganin cewa ya halatta amfani da carbi, kai kana ganin bai halatta ba. Khalas, sai ka kawo dalilan ka kauce. Amma batun maganan hukunta abin da kai ba shi ya faɗa da bakinsa ba, a'a yana so ne ya daɗaɗa wa 'yan bid'a. To kai kuma wa kake so ka daɗaɗa mawa? Ni dai bana amfani da carbi, da hannu nake amfani. Amma wanda yake gani yana so ya amfani da ita don sauƙaƙa wa kansa zikirori, misali akwai zikirin da mazala ya ce ai guda 100, to wani yayi da guda 100 nan da hannu, gaskiya ko ni wannan guda 100 da hannu yana bani wahala. Da ala zikir, dan haka ne zikirin da nake yi wanda nake yin shi da hannu shine zikirin da ake bayan sallar farilla. Amma duk zikirin da ba wannan ba wanda za a yi shi so 100 ko wani abu makamancin wannan, to gwamma ya amfani da counter wanda shine matsayin carbi kenan, ya fi mun sauƙi. To shikenan sai ka ce na yi bid'a. To in ma an koma asalin bid'a a ta'arifinta, shin me ake nufi da bid'a? Kamar yadda na faɗa cewa in dai har za a hukunta bid'a irin wannan ma'aunin, to abubuwa da dama bid'a ne. Kuma wallahi in ka zauna da su 'yan bid'a ba za ka iya kare kanka ba. Shin ya za mu iya bambance wannan wasila da bid'a? Ya za mu iya bambance wasila da bid'a? Bid'a dai mun sani shine duk abin da aka kirkiro aka ce addini ne, to shikenan mun ji. A cikin 'yan bid'a akwai masu ɗaukan carbi a matsayin addini, to kaga wannan su ne 'yan bid'a ce. Amma wanda to kaga a nan sai ka yi differentiating. Abu ne mai sauƙin fahimta, bambancewa. Yi da carbi ya halatta, amma yi da hannu ya fi, saboda ita ce abin da annabi ya tsaya a kai. Sai a kwalitar da mutane kan haka, amma wanda zai da wannan kuma ba za ka ƙyale shi ba. Amma wanda ya ɗauki carbi a matsayin sha'air, ya ɗauke ta a matsayin addini, har yana ganin wanda bai riƙe ma ba zikiri yake ba, to kaga wannan da su ake magana cewa riƙe carbin su ita bid'a ne. Amma wannan ya zo yana samun sauƙi ne dan irgira ita, to wannan ba za ka bi kamata ka ce mai bid'a ba, magana gaskiya kenan. Idan kuma bid'a ce, mai bid'antar da ita, mai bid'antar da ita. Tunda to misali kiran sallah da kabdiratu saut, loudspeaker, dan a kira sallah sauti ya daga, ba sauƙaƙewa ba ne? Dole ne ka yarda cewa wannan sauƙaƙewa ne. In dai ka yarda sauƙaƙe ya halatta amfani da wannan dan isar da sauti, dan a sauƙaƙa mai wa'azi saƙonsa ya isa. To shi kuma wannan dan a sauƙaƙa mai tasbihi, dan me? Dan ya tasbihinsa akan adadin da yake ganin zai bashi wahala. Wannan fahimta ta ce, kuma ba ni kaɗai ke kan wannan fahimtar ba. In kuma ka ce na ina yi ne saboda in dada dawo yan bid'a rai, ba zai rage naka, zaka je ka ga wa Allah. Amma ya kamata mu zama masu adalci da kyautata wa juna zato. Ina ganin ba shi kaɗai ba ne ya ɗauko wannan fatawar, akwai masu ganin cewa ya halatta. To sai a yi masa adalci kan cewa shi ya ɗauki wancan ne, ko da ma kuskure ne, to sai a gyara masa kuskurensa da hikima, ba wai da hikidi ba. Wannan nake ganin cewa mas'ala ce wanda kake ake buƙata a ƙara nazari a kanta. Sannan zan jiyo kan 'yan bida'a. Su kuma 'yan bida'a da suke zuwa suna martani ga ahlus sunna, suna cewa ahlus sunna yanzu sun gane gaskiya, sun dawo sun halasta carbi. A to waye gaya maka bata maganan gane gaskiya ne? Dama ba a yin fatawa a canza. Har yanzu mu muna kan baka cewa in kun ɗauki carbi addini ne, kuna nan a matsayin ku na 'yan bida'a, kuma abin da kuka yi bida'a ne. 'Yan bida'a kenan. Har ma za ka ga wani yana cewa an fara ganewa. Ba wani maganan ganewa, dama akwai maganar, amma ku yadda kuka ɗauki abin ne yasa ake muku hukunci da shi. Yadda kuka ɗauke shi ne. Mutum ya ɗauko ta ya rataya a wuya dan a ce shi zakiru ne, ko da ma ya halatta ratayawan, amma kayi riya. Kuma mutum ya ɗauko carbi ya yi ta yawo da ita saboda ya nuna shi mai addini ne. Kaga duk wannan sifa ce ta 'yan bida'a, amma buƙata ce take sa ka ɗauka a lokacin da kake bukatan ka gama da ita ka aji, amma ba wai kana yawo da ita ba ne a gane kai musulmi ne. To saboda haka kaga a wannan ɓangaren su kuma 'yan bida'a su sani cewa in dai har batun maganan ai fatawa ne a dawo a janye ko a canza, Kusan duk a'immatul arba kusan babu wanda bai da wannan kadiyar. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi fatawa kuma ya dawo ya canza fatawarsa. Yakan yi magana kuma ya dawo ya ce ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Yakan yi magana ya dawo ya canza. Qur'ani ma yakan sauka ya dawo ayi nasik da mansukh, ma nan saka min ayatin aw nusiha bi khairin minha aw mithliha. Duk Qur'ani ma yakan share wani hukunci zo da wata hukunci, bare kuma dan adam. To saboda haka a wannan matakin da ke ganin cewa ya kamata mu zama masu ilimi, mu je mu riƙa yin karatu kuma mu fahimci karatun. Shi yasa gaskiyar annabi ya ce may yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din, ba wai bata magana canzawa ba, a ba kuma ana yi ba ne dan ku, ana yi ne lillahi, kuma a hukunta mutum gwargwadon abin da ya bayyana na ikhlasi, ba wai abin da baka shiga ran shi ka gani ba. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.